Bata san hanyar da za ta gyaro shi ba, ba wanda za ta iya fuskanta da zancen canza akalar aurenta daga kan mai anguwa zuwa kan Hamisu. Lallai ta makaro makara mara amfani ma kuwa. Bata san tsawon lokacin da ta ɗauka a cikin wannan yanayin ba. Sai da sanyin asuba ya fara ratsa ta ne barci ya awon gaba da ita. A firgice ta tashi cikin tsoro da fargaba ta shiga kare ɗakin kallo. Take mafarkinta ya kawo mata nan ta shiga tunanin me ke faruwa a gidansu. Me yasa mutane suka taru da yawa haka? Ko dai mutuwa aka yi ne? Da sauri wata zuciyar ta tunatar da ita taron aurenta ake. Ita har ta manta da wani aure ma, tunanin Hamisu shine a ranta. Cikin sanyin jiki ta tashi ta nufi banɗaki. Hasken ranar da ya shigo ta tagar banɗakin ne ya tabbatar mata da rana ta yi, bata ma sani ba. Tana ta sheƙa barci. Wannan gida ko ina a rufe, ina ma mutum zai gane rana ta idan ba fita yi ba.
Alwala ta ta fito ta diddingura, tana gama ta tattara duk wani shirgi nata a ɗakin ta fito falo. Tsaki ta ja, haushi duk ya rufe ta ganin ba kowa a falon. Zama ta yi ta ijiye jakarta a gefen gadon. Ta san zaman jira za ta sha tunda masu gidan ba su tashi a barci. Ita a nata ra'ayin ma zuwa yanzu ta yi nisa a kan hanya. Gajiya ta da zaman jira, ga barci da hamma duk sun dame ta. Dole ta sake koma ɗakin da ta baro ɗazu don ta ɗan taɓa ko kaɗan ne. Tunda daren jiya bata samu ta yi ba. Gashi gani take yau da gayya mutanen gidan suka ƙi tashi da wuri. Tana kwanciya ba jimawa barcin da ta ci bashin sai ya awon gaba da ita. Sosai take barcin ta, hankalinta kwance tare da daddaɗan mafarkai. Zainab, Zainab! Cikin barci ta ji ana kiran sunanta a hankali tare da bubbuga mata kafa. Buɗe idanu ta Hajiya da ke tsaye ta ce, "Wannan barci haka kamar wacce ta kwana bata yi barci ba. Sau biyu Afrin na zuwa duba ki baki tashi ba. Gashi har an yi sallar azahar baki ko karya ba." Zaro ido tai tana faɗin, "An yi sallar azahar? Na shiga uku, shikenan na rasa mota." Cikin rashin fahimta Hajiya ta kalle ta tare da tambayar, "Motar me kika rasa kuma?" Kuka ta sa tana faɗin, "Motar mai ludaya." Tarƙa shi na manta ban sanar mata da zamanta ya dawo nan ba. A fili ko murmushi ta ce, "Ai na zo in tashe ki shirya, ganin baki tashi ba yasa na barki." Kuka ita kam take yi dan ta san yanzu ta rasa moto. Kwana ya sake kama ta. "Tashi mu je ki wanke baki ki zo ki ci abinci, zan tura Tukur direba ya je tasha ya dubo ko suna nan. Kin ga kafin ya dawo kin shirya ko?" Cikin murna da farin ciki ta miƙe tana faɗin to, ta nufi ban ɗakin. Ficewa daga ɗakin Hajiya ta yi zuciyarta cike da tunanin yadda zaman nasa da Abulla zai kasance. Cikin sauri take yin komai, abincin ma kasa shiga yayi cikinta. Haka ta ci kaɗan ta koma falo jiran dawowar Tukur direba. Har yammaci babu Tukur, babu dalilin shi. Ga Hajiya ma ta ƙi fitowa daga ɓangaren Alhaji. Afirin da Libna kuma sun fita tun safe. Ganin magariba ya gabato ya sa ta ja jakar kayanta ta koma ɗakin. Kwanciya ta sai kuka. Sai bayan isha Libna suka dawo ɗakin ta ta wuce. Afirin kuma ya ɗakin Abulle yana ƙwala mata kira. Yana buɗe ƙofar ya hango ta zaune a ƙasa ta kifa kanta da jikin gadon sai kuka take yi. A hankali ya tako har cikin ɗakin ya zauna a gefen gadon. Zainab, ya kira sunanta. Bata amsa ba kuma bata ɗago ba, domin duk gidan haushinsu take jin. Da gangan suka ƙi tashin ta har lokaci ya ƙure. Zainab, me aka yi miki kike kuka? Ya tambaye ta. Kai ta girgiza mishi, me yasa ki kuka to? A hankali ta ce, ba komai. Ban yarda ba, ki faɗa min kin ji. Ɗagowa ta idanuwanta sun ne sun yi ja ta ce, ni gida zan tafi. Murmushi ya dan zaki tafi gida sai ki zauna ki yi ta kuka. To ai yau aka ce zan koma. Dariya maganar ya bashi. Ai Daɗi ya ce a nan zaki zauna ke da garinku, sai dai ki kai ziyara ko baki son zaburar da ta yi ta miƙe ne ya hana shi ƙarasa maganar. Me haka? Ya tambaye ta tare da miƙewa tsaye. Kuka ta sa, wallahi ni kam gida zan tafi gobe, ko ba a sani ba sai na gudu, ba zan zauna ba. Au inno da baba cewa suka yi in kwana 2 in dawo. Haka kai a wance in zauna, alƙur'an gobe guduwa zan yi. Ta faɗa tana mai ƙara rushewa da kuka, da rarrashin da yake yi mata kamar zuga ta yake yi. Ganin ta ƙi ta shiru ya sa shi fita ya nufi ɓangaren Daɗi. Tare ya same su ya sanar da su abin da ke faruwa. Je ka kira min ita, Daɗi ya faɗa. Da sauri ya koma ya kira ta, tare suka taho tana sharar ƙwalla. Suna isowa ta ja burki daga bakin kafet ɗin. Zainab, Daɗi ya kira ta yana kallon fuskar ta. Me yasa kike kuka? Ba ki son zama da mu ne? Kai ta girgiza. To ba na son kukan nan, anan zaki ci gaba da zama, zan sawa miki makaranta ki fara zuwa. Hawaye ne ya sake gangaro mata, ta goge cikin rawar murya ta ce, Babba saura kwana 5 a ta kasa ƙarasa. Hajiya ta ce, a yi miki aure ko? Zainab, ai karatun yafi, idan kika ƙara girma kin ga sai ki yi auren ko? Bata amsa ba kan tana ƙasa, sai Daɗi da ya ci gaba da cewa, ni na rasa ma rashin hankali irin na Ilu. Ya rasa wa zai ba mai anguwa sai wannan ƴar. Wannan da hukumar kare haƙƙin ɗan adam za su ji sai sun kama shi. Ni da a kizancen auren na ɗauka ma tsaranta ne. Ina fa ke Zainab, tashi ki je, Allah ya yi miki albarka kin ji. A hanzarta ta miƙe ba tare da ta amsa addu'ar ba. Afrin kan murna yake kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha bayan ta yana kiranta. Ko kula shi bata yi ba.
Sai ma shigewa ɗaki ta yi ta rufe da makulli. Bugu yake a hankali yana faɗin, "Baby, please ki buɗe, za mu yi magana kin ji." Daga ciki ta ce, "Ka je can ka samu baby, ni ba yarinya ba ce, kuma tafiya gobe kamar na yi ta ne." Ganin ta ƙi buɗewa ne ya ce, "Ki fito to mu je mu ci abinci." "Ba zan ci ba," ta bashi amsa daga ciki. Cikin sanyin jiki ya juya, ya san faɗa kawai take ji. Ba wani gudun da za ta iya tunda ba sanin garin ta yi ba. Amma Alhaji, ka sanar da shi Ilin kuwa? Hajiya ta tambaye shi. Idan zan yi iko da abin Ilu sai na nemi izinin shi? Da ita da shi duk abin iko na ne, don haka ba sai na roƙe shi da ya bar min ita ba. Amma Alha ya katse ta, amma me? Da Allah ki bar zancen nan, na riga na yanke hukunci. Shikenan, tunda gobe Litinin ne ki sa Afirin ya dubo makarantar da za a sa ta, to Allah ya kai mu. Tana son magana sai dai ba hali, ta san halin mijin nata, abu kaɗan ne zai tunzura shi. Inna ce ta fito daga cikin kicin hannunta ɗauke da tire an jera kwanukan abinci a kai. Ta ajiye akan tabarmar da ke shimfiɗa a gefen ɗakin kwanansu. Muntari, zo ka miƙa masa malam abincin nan a waje. Muntari da ya yanko lomar tuwo zai kai baki ya ce, "Allah sarki Inno, abinci fa nake ci." Ka ga ɗan nema, tun ɗazu ka iza kwano a gaba sai juya gaya kake yi cikin miya, ka kasa cinyewa. Kamar wanda aka aje ma abincin gari guda. Inno, da zafi ne fa shi yasa, sai ka ijiye ka zo ka miƙa musu. Tasowa yana saɗa hannu yana ƙunƙuni, ta ɗaura mishi kenan suka ji an bugo ƙofar gidan. Cikin sauri yake tafiya tamkar mai shirin tashi sama. Inno, Abullan ta dawo kuwa? Ya tambaya lokacin da ya iso wajen su Inno. Shiru dai malam, ina tunanin Alhaji ne ya tsaye da ita, amma duk rintsi ai gobe na san za ta taho ko kuma su taho gaba ɗaya gobe. Allah ya kai mu, ina salula ta, ki fito man da ita da safe sai in je can bayan gari wajen da ake samun zaren sadarwa in kira yayan dan in tabbatar. Ta tafi ta ɗauko mishi a cikin fantimoti, ta miƙa mishi ya waje. Muntari kuma ya dawo daga kai musu abinci ya koma kan ƙwaryarsa ya ɗora daga inda ya tsaya. Duk yanda ya so rabuwa da ita ya kasa. Ya yi sintirin zuwa ɗakin nata ya fa ƙirga ta ƙi ta buɗe. Shi kenan, tunda kin ƙi buɗewa bari in je in faɗa ma Daddy kin ce ba za ki zauna ba, kuma cikin dare za ki gudu. Nan alamar tafiya ya sa ta taso da sauri ta buɗe. Ya turo ƙofar yana dariya, matsoraciya kawai. Tsaki ta je a hankali ta zabga mai harara. Tahowa yana faɗin, lalle ma yarinyar nan ni kike yi matsaki da harara, sai na yanke wannan bakin na kuma soke idanun da allura. Ganin ya nufo ta yasa ta fara mai magiya. Dan Allah yaya ka yi haƙuri, ai dai ka san ba da kai nake yi ba ko? Tana maganar tana zaro idanu tare da karkaɗa hannaye alamar kar ya ƙaraso. Idan ba da ni kike yi ba da waye? Mu biyu ne ai kawai a ɗakin. Ni ma ban sani ba, kawai dai ji ne ya fito. To kada ki sake yi min tsaki, ba kyau. Idan kika sake sai na murɗe bakin. Rufe bakin ta yi, ba zan sake ba Allah. Dariya ya tsaya, matsoraciya, wuce mu je ki ci abinci. Ni na ƙoshi, ta faɗa tana share idanu. Me kika ci? Ba komai. To wuce, Allah ya yi na ƙoshi. Yau kuma yaya ina a firij ɗin? Ya faɗa yana kallon ta. Bata amsa shi ba ya juya alamar tafiya. Bari in je in ce ma Daddy kin fasa tafiya gobe. Dama na riƙe shi ya bar ki ki tafi. Tunda kin ƙi cin abinci shikenan. Da gudu ta biyo shi, dan Allah yaya kada ka faɗa, mu je zan ci kaji. Kallon ta ya tana share idanu fuska sake kamar ba ita ce mai kuka yanzu ba. Girgiza kai ya tare da murmushi ya nuna mata hanyar fita. Wuce mu je. Har wajen cin abincin suka isa. A nan suka iska Libna tana cin abinci. Kai ta ɗaga ta kalle su ta matsa baki ta sake mai da kai ƙasa. Ta ci gaba da cin abincinta ba tare da ta tanka mishi ba. Ko kaɗan bata ji daɗin hanjin baturen taliya da take ci ba, duk da haɗuwar shi da ɗanɗanon shi jin shi take yi kamar maɗaci. Kaɗan ta ci ta miƙe za ta tafi. Ina kuma za ki je? Afirin ya tambaye ta. Ni fa na ƙoshi ne. Kallon ta ya, kin ƙoshi, tafiyar ki ba gobe ba. Ya faɗa yana miƙewa. Harara Libna ta bi su da shi ta ja dogon tsaki.
Kai miye naka a ciki dan ta ƙi ci, cikinta ne. Idan ta ci ruwanta, in ta ƙi ci ruwanta, yunwa ai ba ƙanwar gyatumar mutum ba ce. Tana gama faɗa ta bar wajen. Kallo suka bi ta da shi har ta ɓace. Afirin ya ce, share ta da Allah ka cinye wannan yanzu, bari in je in samu Daddy zai ban aike, ko za ki raka ni? Yaya dan Allah to ka roƙa min shi kaji idan kin ci abinci da yawa ba. Yana barin wajen ita ma ta koma ɗaki ta samu kulli. Zuciya fal tunanin hanyar da za ta bi gobe ta gudu gida don ta ga Afirin tsokanar ta kawai yake yi. Tunda ya je Daddy ya ba shi aike bai dawo ba sai wajen 10:30. Har ya nufi ɗaki sai kuma ya jiyo don ya san yanzu kam ta yi barci. Haka nan ya koma ɗakin shi ba don ya so ba. Sai ya su sha hira ya kuma rarrashe ta ta yarda ta zauna. Ƙauyen Kurmawa. Kun san Allah? Idan har ba ku nemo min Hamisu ba gobe za ku wayi gari ku rasa ni. Cewar Inna Talla da ke kwance jiki ba daɗi. Ƙaninta da matan shi biyu zaune a ɗakin, ya yi Talla ki haƙuri. Gobe Salili zai je can mai ludayin ya ji ko shi Hamisun ya dawo, idan kuma bai dawo ba sai ya wuce can jinjin ɗin. Wani Salela?
Ina tun da kuka zo kuka ɓoye ni a wannan ƙungurmin jejin ban sake jin labarin Mai Ludayin ba. Da bari na kuka yi a can ni ya fiye min wannan waje, da sai a shekara ba a ji me ke faruwa a gari ba. Yaya Talle, ki yi haƙuri, kin ga ba lafiya ne da ke ba, ki kwantar da hankalinki. Hamisu zai dawo in Allah ya yarda. Ke Talatu, wani kwanciyar hankali kuma, ai idan ba Hamisu na gani ba ba ni da wani kwanciyar hankali. Ki kwanta, gobe in Allah ya kai mu za a tafi a nemo shi. Kin tabbata dai ko Dailu? Iyaya, to Allah ya kai mu. Wannan yarinya ta cuce ni, ita tana can da iyayenta hankali kwance. Ni nan sun bar ni cikin kogin tunani. Ta faɗa tana gyara kwanciyar ta gami da sharar ƙwalla. Ai haƙuri yaya, za a nemo shi, to hi kenan ai. Amma sai Allah ya saka min duk wanda ke da hannu kan ɓacewar ɗan nan. Ai haƙuri dai yaya, ai haƙuri. Shine kawai kalmar da suke binta da shi. Duk yadda ya so ya yi barci abin ya gagara, juyi kawai yake yi, ga kuma kewar ɗan Liti da ya tafi yau garin su, ga kuma kewar Sahiba Abulle da innar shi. Wurin yau duk bai jin daɗin jikin shi, ga kuma daren ma ba daɗi. Zai yi ƙoƙari ya tara kuɗin mota ko a ɓoye ya ga innar shi ya dawo, nan ko kaɗan baya fatan haɗuwa da wani da zai ba shi labarin auren Abulle. Wurin hakan ya sa ya daina zuwa tashar da zai haɗu da 'yan garin su, amma kuma dole ya je ya ga halin da Inna Talle ke ciki. Yana ji a jikinsa tana cikin wani hali. A haka har ɓarawo ya awon gaba da shi. Bai jima da barci ba ya tashi a firgice sakamakon wani irin mummunan mafarki da ya yi. Mummunan mafarki kai! Tunda gani ya an taru ana ɗaurin auren Abulle. Zama ya dirshan ya cusa kanshi tsakanin cinyoyin shi ya shiga rabzar kuka mara sauti, haɗe da ƙunar zuciya. Duk da bai kasance mawaƙi ba, dalilin soyayyar Abulle ya tsinci kanshi da jero wasu baituka. Ƙauna taki ce ina jiran ki masoyiya, duk rintsi duk wuya ƙaunar mu na nan ba rabewa. Mun yi nisa yau da juna amma a zuci muna a tare. Ya sake rushewa da kuka. Yau ma dai haka Abulle ta tashi da shirin tafiya duk da an sanar da ita ba tafiya. Sai dai tana ji a ranta ba abin da zai hana ta tafiya a yau. Kawai zancen su suke yi. Ai dai tana da Murtala 8 a bakin zanin ta, kuɗin a dawo lafiya da mutane suka bata lokacin da za su taho da Inno. Shi za ta yi kuɗin babur daga nan zuwa tasha. Idan ta isa ta san masu motar za su ɗauke ta. Idan ta hau babur daga Tasko ta shiga Mai Ludaya.
Za ta karɓi kuɗin su gurin Inno ta kawo musu. Murmushi ta da ta gama wannan tunanin. Tashar ina za ki ce a kai ki to, zuciyarta ta tambaye ta. Ɗayyabu ita ce amsar da ta sake samu, wajen shi kawai za ta iya samun kwatancen tashar da kuma inda za ta samu moto. Dan ba za ta iya gane hanya ba idan ta fita, ta dai san titi. Cikin farin ciki ta miƙe ta nufi ƙofar gate. Innar Abu, Ilu da ya fito cikin shirin fita ya kira ta. Da sauri ta fito daga ɗaki ta ɗan rusuna can gefe, zan wuce, so nake kafin rana ta hudo na dawo. Kin san kuma yau Litinin, yaya zai fita da wuri. Gara in sanar mishi ya turo ta da wuri saboda yanayi na hanya. Da wannan kam, wa dawo lafiya, idan an same su a gaishe su. Ya fice, ita ma ta koma ɗaki ta ci gaba da gyara. Dan zuwa an jima gidan nasu zai cika, yau za a zo wanke-wanken amarya. Malam Ilu, Malam Ilu, daga can nesa ake ƙwala masa kira. Tsayawa ya yi har mai kiran nasa ya iso, suka miƙa ma juna hannu alamar gaisuwa. Malam Ilu, ina zuwa haka kake ta zuba sauri? Ka nufi wajen gari? Wallahi so nake in je wajen zaren sadarwar nan in kira yayan Jinjin. Ka san yarinyar nan ta je musu sallama jiya, muka yi zaton za ta dawo, na ji shiru, shine zan lalubo sa ta salular nan. Ayya, biki ya matso. Ni ma nan itace na je ɗebowa, idan na kai musu zan wuce jana'izar ɗan gidan ɗan Asabe. Asha, rashi aka yi ne a gidan ba da labari? Malam Ili ya tambaya. Yi wallahi jiya yaron nan Hudu da abokin shi sun tafi biki can Guwal. Suna dawowa cikin talatinin dare suka samu haɗari a daidai tudun mun tsira. Sallallami ya shiga yana faɗin wannan waje ba kyau ko kaɗan. Allah ya ji kansa, ai sai mu je idan an kai su na dawo in yi kiran. Ban ji labarin mutuwar ba sai yanzu. Ya faɗa lokacin da suka rankaya cikin gari. Tun da ya dawo daga sallar asuba ake kwance tufka da warwararsa kawai yake yi. Ga kuma wani irin yanayi da yake ji a jikinsa wanda ya kasa gane na menene. Ga rana har ta hudo. Haka nan ya miƙe jiki wa ƙwari ya ɗaure ƙafafuwansa ya mulke su da mai ya ɗau turan gautarsa ya rufo ƙofar ɗakin nasu. Ya nufi kasuwa gurin da suke sari. Zuciyarsa cike da tunanin innarsa ko a wani hali take. Cikin wayo da dabara ta ta tambayar Ɗayyabu tashashen da ake shiga motar zuwa Mai Ludaya, ba tare da ya kawo komai a ransa bai sanar da ita, har ma da abubuwan da bata tambaye sa ba. Suna zaune Dadi ya zo wuce wajen aiki, a farin ma ya fita. Ganin haka ya sa ta miƙe ta nufi cikin gidan. Ba kowa a falon, da sauri ta nufi ɗakin ta, ta je ta ɗauko jakar kayanta. Tana shirin fita daga ɗakin Lubna ta leƙo, kallon sama da ƙasa ta yi mata a razana ta yarda jakar. Abinka da mara gaskiya.
Ki zo in ji Hajiya ta faɗa ta juya. Haushi da baƙin ciki ne ya jirar mata lokaci guda. Noshin jakar ta yi da ƙafar ta ta yi waje. So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tasha inda muka tsaya.